Domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata, gami da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV.
Ƙoshin Wahala kashi na 35. Ammi har sashen mu ta raka mu, tana riƙe da hannun ɗanta. Na zauna a bakin kyakkyawan gadon nawa Ammi na zauna a bakin kyakkyawan gadon nawa. Ammi na riƙe da hannun ɗanta ta ce, "To Shahid, yau dai ka shiga rayuwar da baka taɓa shiga irinta ba tun daga haihuwa har zuwa yanzu. Nasihar da zan yi maka ita ce ka riƙe matarka hannu bibbiyu, ka kyautata mata kamar yadda za ka kyautata min. Hakan shi ne zai sa ka rabauta. Don Allah kada ka kasance mai tauye wa mace haƙƙinta, ka ji?" A nan muka kwana, yanzu kuma shirin zai ɗora. Murmushi kawai ya yi sannan ya riƙo hannun mahaifiyarsa ya ce, "Insha Allah Ammi, za ki same ni a mai kiyaye duk abin da kika faɗa min da yardar Ubangiji." Ya faɗi hakan yana rungume mahaifiyarsa. Na lura a tsakaninsu akwai soyayya sosai da kuma shaƙuwa. Na lura su Larabawa suna mayar da yaransu kamar abokanansu. Bayan ta tafi ne ta aiko mana da wasu manya-manyan farantai waɗanda aka shaƙe su da kayan ciye-ciye irin su kayan marmari, sai ɗawisu wacce aka banƙare ta, sai su shawarma irin ta Larabawa. A hankali ya dinga ciyar da ni yana yi mini murmushinsa mai tsayawa a rai. Na ɗan ci kaɗan na ce na ƙoshi. Murmushi kawai ya yi sannan ya fita da kayan ya dawo. Ya umarce ni da in tashi mu yi alwala mu yi sallah. A hankali na ce ba ni da tsarki. Na faɗi hakan cikin kunya ina mai sunkuyar da kaina. Murmushi kawai ya yi sannan ya je ya ɗauro alwala ya zo ya tayar da sallah. Sai da ya yi karatun Alƙur'ani sosai sannan ya ɗaga hannunsa sama yana kwaranyo addu'o'i. Ni ma na ɗaga hannuwana ina taya shi. Sai da na ƙara yin wanka na saka rigar bacci. Da na gama saka kayan kenan sai gashi ya shigo ɗakin. Na hango shi ta cikin madubi. Na saka masa murmushi, shi ma ya sakar mini yana sanye cikin wata lafiyayyiyar jallabiya wacce ta ƙara fito mai da ainihin kyansa. Ya ƙaraso ta bayana ya rungume ni sannan ya ce, "Haƙiƙa ina yi wa Allah godiya da ya nuna mini wannan ranar mai albarka. Haƙiƙa ina jin kaina kamar na fi kowanne namiji sa'a a rayuwata. Haƙiƙa Khairat, samun ki a guna, a gun kowane namiji ma to ba ƙaramin alkhairi ba ne a rayuwar ɗan adam. Fata na Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya." Murmushi na yi ina ce masa amin. Ashe Shahid dogo ne sosai. Da na tsaya sai na ga duka-duka ban fi rabinsa ba. Kunya duk ta kama ni. Washe gari ya riga ni tashi, ashe na yi bacci sosai. Na tashi ina kallon agogo ƙarfe 9, kusan ƙarfe 9. Da sauri na tashi na shiga banɗaki na yi wanka na fito. Na zauna na mulke jikina da wani lotion mai ƙamshi. Ina buɗe zip ɗina na ga wata doguwar riga mai mugun kyau wacce ta gaji da haɗuwa. Green ce sai stones ɗinta fari ƙal mai walƙiya. A hankali na saka rigar wacce ta kwanta min sosai a jikina. Ta bayana na hango Shahid shi ma cikin shadda dark green wacce ta kwanta masa sosai. Ya matso inda nake yake cewa, "Wow, amaryar Shahid, gaskiya kin yi kyau." Murmushi kawai na yi. Ya ɗauko wata sarƙa mai matuƙar kyau ina kallon shi ta cikin madubi. Ya juyo da ni ya ce, "Ina ƙara jaddada godiya ta ga mahaliccina wanda ya tsara wannan kyakkyawar surar mai matuƙar tsari da kyau." Murmushi kawai na yi masa ya fita. Mai kwalliya ta zo ta tsantsara mana kwalliya sosai. Na fito na yi ras da ni gwanin sha'awa. Aka saka mana wani ɗan abu kaina kamar sarauniya, aka dunƙule min gashina a tsakiya kamar donut. Na yi kyau sosai kamar ka ɗauke ni. Sannan aka ɗaura mini net kalar ruwan toka wanda ya kwanta sosai a kan nawa. Ni da kaina na san na yi matuƙar yin kyau, sai walƙiya nake. Babban falon namu cike yake da mutane har da mutanen gidanmu. Na hango su Haidar an yi musu kwalliya da ƙananun kaya ja da kuma ratsin fari, sai suka yi kyau sosai, amma sai ban hango Irfan ba. Tsoro ya kama ni, tuni jikina duk babu ƙwari. Da sauri na ƙarasa wajen su Haidar cikin tsoro. Na kalli Ahmad wanda shi ma ni yake kallo. Yaron yana masifar sona a kaf cikinsu. Na kalle shi na ce, "Arman, ina ɗan uwanku?" Raurau ya yi da ido Kamar zai yi kuka ya ce, "Mami, wai ya ce ba zai zo ba, wai tunda ba kya son daddyn mu." Sosai na waro ido waje, abin Irfan yanzu mamaki yake bani. Wato shi ya fi son baban shi ko? Abin ya tsaya mana a raina. Gashi duk wajen da mutane. Shahid ma ya ji komai, amma da yake shi mutum ne mai matuƙar haƙuri, sai ya ce, "Arman, kada ka damu, ka ji? Irfan zai zo shi ma, zan zo in ɗauke shi." Ya faɗi hakan yana mimmiƙa musu sweet da yake son su sha. Sai suka bi shi suna ta bashi labarin daddyn su kaza da kaza. Abin ya tsaya min a rai. Wato shi Bilal har yanzu ba zai daina son kansa ba ko? Duk ya koya wa 'ya'yansa hali irin nashi na ƙullatar mutane. Na goge hawayena waɗanda har sun fara zubowa. Anty Halisa wacce ta zo yanzu ta ji abin da ya faru. Ta dafa kafaɗata ta ce, "Don Allah Kairat, ki zama mai dauriya mana. Komai aka yi sai ki hau kuka, ai wata rana ma sai ki nemi hawayen ki rasa." Handkerchief ta miƙo mini wai in goge hawayen. Na saka na goge a hankali, na ɗaga idanuwana, kai tsaye suka sauka akan Shahid wanda duk mood ɗinsa ya canza ganin halin da nake ciki. Ɗaga min gira yayi yana murmushi. Na mayar masa da murmushin. An ci an sha sosai. Walima ta yi daɗi, sai dai fatan samun zaman lafiya. Maryam ce babu lafiya, tana ta amai. Shahid ya ce bari ya kira likita ya duba ta. Wajen farko ya tabbatar Maryam na da ciki har na tsawon wata 3. Sosai wajen ya ruɗe da murna, Allah kenan. Yau shekara 3 kenan da aurenta har da ɗoriya. Don tare aka yi mana auren farko. Sosai Yaya Aliyu ke murna kamar zai komar da Maryam ɗin a cikinsa. Anty Khadija ma yanzu cikin ne da ita, yaranta biyu, yanzu da cikin na uku. Bata san Maryam na da ciki ba, don sosai take yi wa Maryam gori. Wai Aliyu ya auro juya shekara 3 ko ɓatan wata. Sai gashi yanzu Allah ya kawo lokaci wanda ita da kanta bata san ma tana da cikin ba. Kafin yamma kowa ya watse, daga ni sai Anty Halisa, sai Maryam wacce ke ɗan hutawa kafin su tafi, sai 'yar uwar Ammi wacce da kaɗan ta fi mu, 'yar yayar Ammin ce. Anty Halisa ta saka ni a gaba sai da na sake wanka, da yake har wankan tsarki zan yi tare da wasu sirrika waɗanda na harhaɗa, kuma ya kamata duk wata mace wacce ta gama al'ada ta yi shi. Fara ce ƙal rigar wacce ta kwanta mini sosai kamar dama an yi ta ne saboda ni. Na sanya hijabi na, na tada sallar magariba, na ɗaga hannayena sama ina gode wa Allah da wannan ni'imar da ya mini na aurar da ni ga salihin bawa irin Shahid. Na roƙi Allah ya raya mini yarana da na al'ummar musulmi baki ɗaya. Allah kuma ya dawo da hankalin ɗana kaina, don abin ya razana ni sosai. A ƙananan shekaru irin na Irfan wai har ya san ya ƙullace ni. Na shafa addu'ar sai na ji Shahid ya ce amin. Da sauri na juyo ina kallon sa. Yana sanye cikin Pakistan irin wanda 'yan Indiya ke sakawa, irin fari ƙal ɗin nan. Ya yi kyau sosai. Na shagala da kallonsa sai kawai na ji ya janyo ni baki ɗaya. Na ce, ya ce, "Ni dai a daina kallo na haka 'yan mata." Ya faɗi hakan cikin salon yaudarata. Wani yar na ji tun daga ƙafata har ƙwaƙwalwata. Na ce, "Ni ba kallon ka nake yi ba." "To, dama da wani idon ka san ina kallon ka?" Sosai na burge shi. Yadda na yi maganar cikin yanayin shagwaɓa ya lakato gefen kumatuna ya ce, "Hayati, yaya kike ji da kika gan mu a matsayin mata da miji?" Hararsa na yi ni ma cikin tsokana na ce, "Ni babu komai." Ƙara janyo ni ya yi har muna jin numfashin juna. Daga nan fa salon ya canza. Sam Shahid bai da takura kuma yana da matuƙar haƙuri da bi da mace yadda ya kamata. Bai matsa mini akan komai ba sai abin da na ce. Sosai muka raya daren mu cikin so da ƙaunar juna. Kuma gaskiya jarumi ne sosai don ba ƙaramin gajiya na yi ba. Shi kuwa har kuka ya yi saboda wani irin mugun daɗi da na jiyar da shi. Sai saka mana albarka yake yi yana ganin bar wautar da Bilal ya yi na sakina. Don shi gani yake yi babbar wauta ce a saki mata irina. Dan na haɗu ta ko'ina sosai Shahid ya mori kayansa. Ni ma sosai na ji daɗin kasancewa tare da shi. Dan ba shi da takura kamar Yaya Bilal. Shi Shahid dai Daidai buƙata ne, gashi da tausayi, sai lallaɓa ni yake yi yana bani haƙuri kamar ya yi mini laifi. Ni abin nashi ma dariya ya dinga bani. Rayuwa da Shahid ta nuna mini menene daɗin aure, menene shi kansa auren. Ashe dama haka auren yake da daɗi. Ashe ni da a can baya ba aure na yi ba. Haƙiƙa sai yanzu Shahid ya lasa min zumar aure. Ba ni da matsalar komai a gidansa. Dan Ammi ma mutuniyar kirki ce, babu ruwanta ko kaɗan. Na zaɓi in dinga yi wa mijina girki tare da gyara masa ɗakinsa, don ko'ina na gidan ma'aikata ne. Ma'aikata ne ke shiga su gyara, amma fa nan na yi musu iyaka, ciki kuwa har da ɗakina. Na yi wani irin mugun kyau da fari, ashe dai ni ma farar ce ba baƙa ba. To me ya hana ni yin fari da can? Sosai nake tambayar kaina, musamman ma yanzu yadda na yi wata iriyar ƙiba, musamman ma hips ɗina kamar an bubbuɗa ni. Ranar daren farko da Shahid ya yi mini kyautar danƙarerriyar mota da kuɗi, wanda kawai sai jin alert na yi. Na duba na zaro ido a lokacin shi kuma yana wajen amminsa. Na murza idona sannan na duba wani saƙon da ya tura mini. "Hayati, da fatan kin tashi lafiya, kada ki ga ban tsaya a wajenki ba. Amma ce babu lafiya tun jiya da daddare. I love you too, my wife." Shafa saƙon na yi ina jin mugun ƙara son Shahid har a raina. Na tashi kenan zan shiga banɗaki, ya turo ƙofa ya shigo, gabana ya mugun faɗuwa. Tuno abin da ya faru na sunkuyar da kaina, kunya ta ishe ni. Ya ce, "Ayya, me kuma na kunya? Mun fa zama ɗaya kenan. Komai nawa ya zama naki, kin zama ni na zama ke. Don haka ni gaskiya bana son kunyar nan, tana cutar da ni." Ya faɗi hakan yana sunguma ta sai banɗaki. Duk yadda na so wajen hana shi amma bai haƙura ba, da kanshi ya ɗauko min kayan da zan sanya. Wata doguwar riga ce ta atamfa wacce ta yi matuƙar yi mini kyau sosai. Da yake Shahid na mugun son atamfa sosai, a tare muka tafi da shi wajen Ammi. Ta rungumo ni ina yi mata ya jiki, ta ce, "Kai son, yanzu sai da ka gaya mata?" Ta faɗi hakan tana hararsa. Sosai rayuwarsu take burge ni, don su ba sa ɗaukar rayuwa da zafi. Gashi dai suna da kuɗi amma kuma babu ruwansu da wani saka ido ko wani abu. Ana cikin wannan ɗan yanayin ne na fara laulayi sosai. Wannan karan tun watan farko ya nuna kansa, dan ba kaɗan na sha wahala ba. Duk na yi sanyi, babu yadda bai yi da mu je asibiti ba na ƙi. Da ya gaji ya kira mini likitansu ya zo har gida. Likitan yana murmushi ya ce, "Congrats, matarka na da ciki amma ƙarami ne sosai, sai kuma an kula da ita don ulcer na son kama ta saboda ba ta cin abinci." Ya rubuta magunguna, yana tafiya ya ɗaga ni sai yawo yake da ni yana murna. Ni ma sosai na ji daɗin hakan, don gaskiya ina son in haihu, musamman da na daɗe ban haihu ɗin nan ba. Ammi har kyauta ta yi mini na gwal, shi kuma gogon wai har ya fara yi wa ɗansa tanadin wani kamfaninsa wanda yake ji da shi a ƙasar Dubai. Ni mamaki ma suka dinga bani kamar ba su taɓa ganin haihuwa ba. Rayuwa kenan. Alhaji Damas har gidan yari ya sa aka je aka fito da Jidda, sai dai daga baya aka ji labari mara daɗi, ya kashe ta har lahira saboda kada ta tona masa asiri. Sosai abin ya ɗaga wa mutane hankali, ba iya su Bilal da Kaftin ba. Bilal da Kaftin suna cikin motar. Bilal ɗin ya nisa cikin tunani, ya jiyo Kaftin na cewa, "Kai Bilal, ni fa abin Damas yanzu mamaki yake bani. Tun bayan da ya gudu ƙasar waje ba mu sake jin ɗuriyarsa ba. Ya yi tafiyarsa abinsa, ya koma can yana ci gaba da harkokinsa na masha'a da lalata yaran mutane. Ashe abin yana nan a ransa, shi ne ya dawo ya kashe Jidda. Gaskiya Damas shu'umi ne ba na wasa ba." Ya faɗi hakan yana girgiza kansa. Bilal ya ce, "Kaftin, ita rayuwar nan cike take da darasi sosai. Duk wanda kuma ya yi mai kyau zai ga mai kyau. Ni dai yanzu ka ga Jidda, ita ce ta yi sanadin raba ni da Kairat, rabuwa ta har abada. Wallahi Kaftin, zuciyata gab take da bugawa. Ina ji ina gani Kairat ta yi aurenta, ko kallon arziki baya haɗa ni da ita. Idan ta ganni ma Kaftin, yanda ka san ta ga wani dodo. Allah, lamarin Kairat har mamaki yake bani." Ɗan murmushi Kaftin ya yi, sannan ya ce, "Tabbas Bilal, ni ma da kaina na yarda rayuwa cike take da ƙalubale. Bilal, akwai wani laifi.
Wanda ka yi wa Kairat, wanda a duk sanda ta ganka sai ta ji ba ta son ko haɗa ido da kai saboda girman laifin da ka yi mata. Na farko shine ka zarge ta da laifin da ba ita ce ta aikata shi ba. Na biyu kuma shine rashin bincike da baka yi ba a lokacin da abin da ya faru. Wanda darasi ɗaya ya kamata ka fuskanta a nan shine saurin fushi yana haifar da dana sani. Don haka shi yasa yake da kyau duk abin da za mu yi mu dinga bincike kafin mu aikata shi. Kuma ko da mutum yana cikin fushi, bai kamata a ce ya saki matarsa har saki uku ba. Ai addini bai ce haka ba, Bilal. Idanuwan Bilal sun yi jawur, ya juyo ya ce, "Kaftin, ba za ka gane abin da nake ji ba a lokacin. Duk abin da zan kwatanta maka da shi, to tabbas ya wuce hakan. Ina da matsanancin kishi sosai, musamman ma akan Kairat. Yarinyar da tun tana cikin mahaifiyarta nake azabar santa, amma duba abin da Kairat ta yi mini yanzu." Yana faɗar hakan ya dafe saitin zuciyarsa ya ce, "Kaftin, ina jin wani abu a can cikin zuciyata yana min yawo. Tabbas zuciyata saura kaɗan ta buga. Kaftin, ka kai ni gida yanzu, ba zan iya zuwa ba." Ya faɗi hakan yana dafe saitin zuciyarsa wanda yake jin kamar zai fito waje. Ga wani irin zafi da yake ji a can cikin zuciyar tashi. Sosai kaftin ya tsorata, ya koma mazaunin direba. Bilal ɗin ya koma mazaunin direba ya tuƙa motar cikin gaggawa. Asibiti ya kai shi, don a halin da ya ga Bilal ba zai iya kai kansa gida ba. Shi ma kaftin ɗin hawaye ne ke fitowa daga cikin idanuwansa. Yana riƙe da hannun Bilal ɗin guda ɗaya. Allah ne dai ya kawo su asibiti lafiya. Likitoci suka amshe shi, su ma duk hankalinsu a tashe, don tuni har ya suma ma aka shiga da shi emergency. Kaftin sai hawaye yake yi. Da sauri ya kira wayar Alhaji Abdullahi, mahaifin Aliyu, ya sanar masa duk abin da ke faruwa. Shi ma hankalinsa ya tashi sosai. Tuni ya sanarwa da 'yan uwansa suka taho tare, amma ba a gaya wa Hajiya Kaka ba, amma da mahaifiyar Bilal ɗin ba ta sani ba. Sosai ya hankalinsu ya tashi da jin abin da likita ya faɗa, cewar jininsa ya yi mugun hawa, wanda idan ba a bashi abin da yake so ba komai zai iya faruwa. Sosai hankalinsu ya tashi. To me Bilal ɗin yake so wanda ba a yi masa ɗin ba? Suka zauna jigum-jigum. Baba Usman ya ce, "To yaya, ko ka san abin da ke damun sani wanda mu ba mu sani ba?" Kaɗa kai Alhaji Abdullahi ya yi, sannan ya ce, "Wallahi Usman, ni kaina ba zan ce maka ga abin da ke damun Bilal ba, amma ni dai na ga yanzu idan ya dawo sai ka ga duk ya rame. Ko a lokacin ma na tambaye shi ko ba shi da lafiya ne, amma sai ya ce min babu abin da ke damun shi. Ka san dai Bilal ba mutum ba ne mai magana, ga miskilanci, shi yasa ban gane komai ba." Ko da suka ga rashin faɗar rashin lafiyar Bilal zai iya janyo wata matsalar, sai suka yanke shawarar kawai gara su faɗa a gida, don har yanzu bai farka ba. Wai numfashinsa ne baya normal. Sosai gidan kowa ya ruɗe da rashin lafiyar Bilal, sai ga su sun cika asibitin, kowa hankalinsa a tashe. Hajiya Kaka sai kuka take tana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Bilal, sai da ka saka wannan damuwar a ranka, yanzu gashi nan har ta kai ka ga kwanciya a asibiti." To masu sauraro, nan za mu dakata, sai ku tara da mu a zuwan shiri na gaba domin mu ji ya za ta kaya. Shin Bilal zai rayu? Mecece damuwar da ya saka a ran shi har take neman ta illata shi, ta yi sanadin salwantar rayuwarsa? Ku tara da mu a zuwan shiri na gaba domin ji yadda za ta ci gaba da kayawa. Ma'assalam.